Greetings, esteemed audience. The following is part two of the summary on the book Think and Grow Rich, written by Napoleon Hill. The effort is brought to you by Phenomenal Success Academy, the place where people come to get inspired. In the previous effort, if you do remember, we stopped on number one, desire. A karatu na baya, in kun tuna, mun tsaya akan desire, wanda na yi bayani na ce ita ce buƙata. Napoleon Hill ya yi bayani ya ce duk wani abu da mutum yake so ya cimma burinsa a rayuwa, to dole ne sai da buƙata, buƙata kuma ta fi so girma da ƙarfi. Duk abin da mutum yake buƙata, to wani abu ne wanda you cannot do without it. You are desperately in need of it. You are in dire need of it. Duk abin da mutum yake buƙata wani abu ne da ba za ka iya taɓuka komai ba sai da shi. In the previous effort, I cited an example with a driver who needs to go to Borno. Apart from having a vehicle, he or she also needs petrol. Now that petrol is the desire. Na ba da misali da direba wanda yake so ya je Borno, na ce dole ne banda abin hawa ko motar da zai hau, yana buƙatar fetur. To wannan shi ne. Well, if you need further explanation, I recommend that you go and watch the first effort. For now, let's proceed with number two, which is faith. Yanzu bari mu ci gaba da na biyu. Faith shine imani. Duk abin da baka yi imani da shi a rayuwa ba, to ba zai amfana maka komai ba, kai ma ba za ka ga ƙimarsa ba, kuma kai ma ba za ka same shi ba, ko ba za ka yi mu'amala da shi ba. Za ku yi ta yin nesa da shi, za ku yi hannun riga, zai yi gabas kai kai yamma, ko kai kai kudu shi kuma ya arewa, har abada kun rabu. Well, according to Napoleon Hill, as he wrote in this book, Think and Grow Rich, and I forgot to remind you the meaning of the title. The word think means tunani, grow means girma, okay? Development, progress, ci gaba. So when we say think and grow rich, we are talking about the ways or the things that you must do or you need to keep doing in order to grow your personal and financial life in general. Idan aka ce think and grow rich, shine hanyoyin da za ka zauna ka yi tunani domin ka ci gaba, ka ciyar da rayuwarka gaba akan abin da ya shafi kuɗi da kuma rayuwarka kai kanka da kanka ma. Let us continue with faith. Yanzu bari mu ci gaba da magana akan imani. Napoleon Hill ya ce, "Believe in your ability to succeed." Ka yi imani cewa za ka ci nasara a rayuwarka. Yawwa, ka yi imani cewa you can use what you have to get what you need. Za ka iya amfani da abin da Allah ya baka domin ka cimma burinka. As I used to tell us, kamar yadda na saba faɗa mana. Let's assume you don't have money. All you need is your health. Believe me, if you do make use of your health, you will get money because you can get it is not always necessary that you must have money to get money. Idan baka da komai, kawai sai lafiyarka. Dama Bahaushe ma ya ce lafiya jarin talaka. To lafiyar nan kaɗai za ka iya amfani da ita ka samu abin da kake buƙata. Haka wajen kuɗi, ba kullum ne dole ne sai da kuɗi za ka samu kuɗi ba. Yawwa, akwai inda yake zama applicable, compulsory, necessary, dole sai da kuɗi za ka samu kuɗi. Amma akwai wurin da lafiyarka kaɗai ita za ka yi amfani da ita ka samu kuɗi. So Napoleon Hill ya ce, "Believe in your ability to succeed." Ka yi imani da cewa lalle kai ma za ka iya cin nasara a rayuwarka. Sannan ya ce positive thoughts and self-confidence help create the right mindset for success. Duk wanda yake kyakkyawan tunani a rayuwarsa kuma yake da karsashi, yauwa, baya jin tsoro. Allah ya ji ƙan Mamman Shata, ya ce matsoraci baya zama gwani ko ɗan wane ne. To haka ne. You need to develop the habit of having the confidence to tell the world when you are right. Because if you don't, you will never have the confidence. Duk wani abin da nake son faɗa a nan a taƙaice dai shine ka yi ƙoƙari Kar ka ji tsoro duk sanda ka ƙirƙiro wani abu sabo ko kake so ka ga nuna mutane wani abu, to ka nuna musu cewa eh, abin nan ga yadda yake, even if it's a mistake, ko da kuskure ne. Because idan baka da karsashin yi wa mutane bayani cewa ga abin da ka ƙirƙiro ko ga abin da kake so ka yi, to duk randa kai wani abu daidai, to ba za ka samu confidence ɗin nuna duniya cewa wannan abun fa da kai sabon nan daidai ne ba. Saboda lokacin da kake kwatantawa ka ji tsoron nuna musu. Don haka ka yi ƙoƙari ka samu wannan confidence ɗin. Sannan mu dawo maganar positive thoughts. A addinance, Musulunci ya koya mana cewa hadisul ƙudusi, Allah yake cewa "Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza da'an." Ina nan ga inda bawana yake zatona kuma ina tare da shi idan na roƙe shi. Ko a bakin kura kake, kura ta fara gatsa ka, you need to believe that God is gonna bless you with an escape route. Ka yi imani cewa Allah zai azurta ka da wata hikima ko wata dama ko baiwa wadda za ka tsira da ranka, kuran nan bata cinye ka ba. Kuma trust me, so long as you do believe in the Almighty God, you have an unshakable faith in His ability to bless you with a way out. Believe me, you're gonna get out. You are going to escape. Za ka tsira. To, wannan hadisi yana koya mana mahimmancin positive thought, yana koya mana optimism, yana koya mana mu zama optimist. An optimist is a person who always thinks positively, even in the face of danger. But he prepares for the worst and hope for the best always. Duk wanda aka ce optimist ne, to mutum ne wanda yake kullum da yake da kyakkyawan tunani. Kuma kullum yana kyakkyawan tunani amma yana shirin ko ta kwana. Yawwa, to wannan shine abin da Napoleon Hill yake faɗa mana, kuma shi hadisin ne yake koya mana. Kuma generally in life, if you develop the habit of thinking negatively, believe me, you're going nowhere. Duk wanda yake mummunan tunani a rayuwarsa, to ba zai cimma burinsa ba. Ya jawo wa kansa matsala, ya ɗauko hanyar rugujewa. To shine Napoleon Hill ya ce believe in your ability to succeed. Ka yi imani cewa za ka yi nasara. Kuma positive thoughts and self-confidence help create the right mindset for success. Kyakkyawan tunani da kuma rashin jin tsoro a duk wani ƙudiri da kake so ka cimma a rayuwa, to wannan shine zai ja kai nasara. Sannan ya ce repetition of affirmation strengthens belief. Sannan kuma lokaci-lokaci ka dinga jaddada kanka, kana tuna kanka cewa ga fa target ɗinka, ga vision, ga mission ɗinka, ga ƙudurinka, ga burinka, ga abin da kake son cimma a rayuwa on daily basis, kullum kullum. To wannan zai ƙara tuna maka cewa zai ƙara maka karsashi, zai ƙara maka ƙwarin gwiwa, ka jajirce, ka dage, ka cimma burinka. Let me stop here because I don't want the effort to be unnecessarily too long. Love you. Bye for now.